Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa an cimma yarjejeniya tsakanin ɗan wasa Neymar Junior da ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia na tsawon kwantiragin shekaru 2. Ɗan wasan na ƙasar Brazil zai samu jimillar euro miliyan 160 a kwantiraginsa a ƙasar Saudi Arabia, in ji jaridar El A hukumance an kuma tabbatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce ta siyi ɗan wasa Fred da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kuɗin cinikin ya kai euro miliyan 15 da ƙari, in ji shafin yanar gizon ƙungiyar ta Fenerbahce. Wani labari ya bayyana cewa ba za a siyar da ɗan wasa Kylian Mbappe ba a wannan bazarar. PSG na da ƙwarin gwiwa cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa zai rattaba hannu kan sabon kwantiragi, tare da bashi tabbacin barin ƙungiyar a nan gaba, in ji jaridar The Telegraph. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ƙi amincewa da tayin farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi mata akan neman siyan ɗan wasan bayanta Benjamin Pavard. An bayyana cewa duk da haka za a ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar ta Bayern Munich da Manchester United, kamar yadda jaridar CF Bayern ta wallafa. A wani furci da ya yi, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Dreesen, ya sanar da cewa Kepa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shugaban ya ce, "Mun kasance dab da kammala wannan yarjejeniyar ta ɗaukan mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga, kuma mun shirya gabatar da shi a yau. Amma mai tsaron ragar ya zaɓi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne," inda ya ƙara da cewa shi ɗan ƙasar Sifaniya ne. Don haka Kepa ya amince da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fiye da namu. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suna tattaunawa da juna kai tsaye domin cimma yarjejeniyar cinikin ɗan wasa Leandro Paredes. Tattaunawar tana ci gaba sosai a yanzu. Paredes yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma, kuma ya riga ya amince da sharuɗan sirri da ƙungiyar. Shine zai maye gurbin ɗan wasa Nemanja Matic, wanda ke kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes kan yarjejeniyar euro miliyan 3. A wani furci da ya yi, ɗan wasan gaba Harry Kane ya yi magana a kan tafiyarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Kane ya ce, "A koyaushe ina son in ƙalubalanci kaina a matsayi mafi girma a ƙwallon ƙafa. Ina son in taka leda a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, kuma in kasance a takara a dukkan shekara domin lashe kyauta da kuma kofuna. Wannan shine dalilin da yasa na zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich," in ji Kane. Ya ƙara da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi a duniya wadda za ta iya bani damar yin hakan. An tabbatar da cewa ɗan wasa Kyle Walker zai rattaba hannu kan sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a mako mai zuwa. An bayyana cewa ɗan wasan bayan na ƙasar Ingila ba zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba. An amince da yarjejeniya a kwanakin da suka gabata yayin da ɗan wasa Walker ya shirya sanya alƙalami a kan takarda, duk da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta yi masa. A wani furci da ya yi, ɗan wasan tsakiya Frenkie de Jong ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce kulab ɗin rayuwata. Ina son in yi rayuwata gaba ɗaya a nan. Ban taɓa son barin kulab ɗin ba duk da yanayin kuɗi da kulab ɗin ya fuskanta a lokacin bazara. De Jong ya ƙara da cewa, "Na kasance mai goyon bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tun ina yaro. Wannan ita ce kulab ɗin da ta dace da mafarkina," in ji Dion, kamar yadda ya shaida wa El Periódico. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco za ta kammala yarjejeniyar ɗan wasa Denis Zakaria a cikin sa'o'i 24, tare da matakan da suka dace bayan tayin yarjejeniyar ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus aka miƙa mata akan biyan farashin euro miliyan 20 akan ɗan wasa Denis Zakaria. An bayyana cewa Zakariya zai isa birnin Monaco a yau tare da wakilinsa Hassan domin duba lafiyarsa a ranar Litinin, kuma ya sanya hannu kan takardu. A nan kuma, a cewa ɗan jarida Florian Plettenberg, Manchester United ta gabatar da buƙatar ɗaukar ɗan wasa Benjamin Pavard yayin da kocin ƙungiyar Erik ten Hag ke son ƙarfafa tsaron bayansa a kakar wasa ta bana. A cewar rahoton, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ƙi amincewa da tayin Manchester United ɗin da ta kai mata akan ɗan wasan bayan na ƙasar Faransa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin ke duba wasu hanyoyi domin inganta tayin nata. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax tana son tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United game da ɗaukar aran ɗan wasanta Donny van de Beek a kakar wasa ta bana.
Jaridar The Sun ta ce United ta sanya ɗan wasan tsakiyar a kasuwa a wannan bazarar, kuma ya ja hankalin ƙungiyoyi da dama daga gasar La Liga har zuwa gasar Serie A ta ƙasar Italiya. Manchester United za ta fi son sayar da ɗan wasa Van de Beek fiye da bada aransa. Amma za ta amince da yarjejeniyar bada aran ɗan wasan tsakiya idan aka saka da zaɓin sayansa dole a cikin tattaunawar. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma suna ci gaba da tattaunawa akan cinikin ɗan wasa Duvan Zapata. Ɗan wasan gaban na ƙasar Colombia a shirye yake ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, amma har yanzu ba a kammala tattaunawa ba akan farashin ɗan wasan. Ƙungiyoyin biyu sun yarda Zapata ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma a matsayin aro, amma har yanzu ba a kammala yarjejeniyar biyan kuɗin ba. Atalanta tana son euro miliyan 3 a matsayin kuɗin aransa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ke son biyan euro miliyan 2. A halin yanzu Atalanta tana neman euro miliyan 10 domin siyar da ɗan wasa Zapata a kan dindindin ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma. Sai dai a cewar jaridar Sky Italia, Roma na son biyan euro miliyan 9 ne kawai akan siyan ɗan wasa Zapata. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Shin ko kun san inda za ku samu data mai sauƙin farashi da kuma auki? Ina masu matsalar data ko son fara kasuwancin data? Ho ga dama ta samu. Za ka iya farawa da jarin ₦500 kacal a kamfanin Fasbir Data. Datar Fasbir tana da ƙarfin network da auki tare da ƙargo. Muna sayar da kowane kalar data kamar MTN, Airtel, Glo, kai har da ma Nine Mobile a sauƙin farashi. Abin da ya rage muku kawai ku shiga browser wayar ku, ku danna fasbir.com.ng ku yi rajista domin more naku garaɓasar. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu da lambar waya kamar haka: 08061174333. Fasbir Data mai sauƙin farashi a ko'ina a faɗin duniyan nan.